Wannan aya yace Allah subhanahu wataala yana faɗa yana cewa wajadaka dallan fahada. To ya za a ɗora kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Gashi ana faɗin cewa tun azal, ba ma ana faɗa ba, shi faɗa da kansa, ya ce kuntu nabiyyan aliman bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wa tin. Annabi ne ni, na kuma san annabi ne ni. Annabi Adam yana tsakanin ruwa da yumɓu, ba a kwaɓa ruwa yumɓun ba bare a tsawar annabi Adam. Wata ruwayan ma, duk da wasu suna cewa akwai magana kan wannan ruwayar, cewar kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wala adamu wala ma'a wala dina. Ni annabi ne, na san annabi ne ni, ba Adam ba yumɓu, ba ma yumbun da za a yi da komai da shi. Wannan ayar ba su fahimci ayar ba ne. Wa wajaraka ballan fahada, ai balalu ballu a luga shine bata, amma a lugan ma akwai ballu ba bata ba. Abin da ake cewa balalu, ana cewa ishku ma balalu, ma'ana bege. Bege ma ana ce masa balalu. Wani zai ce me hujja? Hujja a Qur'ani kuwa. Me hujja a Qur'ani? Annabi Yaqubu yake gaya wa mutanansa lokacin ƴan uwansa sun je sun haɗu da Annabi Yusuf, har ya bayyana musu shine Yusuf, suka yi tuba, har yace la tasriba alaikum. Kaga na manta ma kisa Isra'il, sai da ka faɗi wannan na so in faɗi ma meye hikimar manzala ya haɗu da Annabi Adam a sama ta farko, meye hikimar ya haɗu da Annabi Yahaya da Annabi Isa a ta biyu, a ta uku meye hikimar ya haɗu. Kowanne akwai hikimar da yasa Annabi ya haɗu da shi. Allah yana so ya nuna masa wani abu a rayuwar Annabi ne, abin ne da yawa shi zan ni kana na manta wannan sai yanzu. To Annabi Yaqubu da Annabi Yusuf ya ba ƴan uwansa riga, sai ce ku je ku ba mahaifina. Suka ce yanzu ba shi da ido ma saboda kuka domin begen rabuwa da kai, idansa ma har ya tafi. Yace ku je ku sa masa wannan rigar, idansa zai dawo. To suna baro Masar kan su zo garin, sai shi kuma nan Annabi Yaqubu yake ce da mutanensa, wallahi inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Wallahi ina jin kanshin Annabi Yusuf da ba dan ku ce ƙarya nake ba. Don wannan suna cewa ya wanda ya riga ya tafi tuntuni ma an ce ya mutu, zaka ce kana jin kanshin sa? Sai suka ce innaka lafi balalikal qadim, ai kana cikin begenka, tsohon begenka, kana cikin wannan tsohon begen naka. To Allah abin da yake nufi yace da manzo Allah wa wajadaka ballan fahadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya cika shekara 40, kamar kai ne kana bacci kai mafarki, idan ka tashi daga mafarkin nan kana ƙoƙarin a zuciyarka ka kamo mafarkin nan, wani ka iya kamo shi, wani ya subuce, wani ma ba za ka taɓa iya kamo ba, kai ka san ka gani, ba wanda ya ce maka ba gani ba, kai ka san ka gani yaƙinan ne. To manzo Allah da ya cika shekara 40, saboda jikin nasu turbaya da haskensa kuma ya zo, yana kamo channel ɗin saduwarsa da Allah da kusancinsa da Allah. To yana neman wannan, shine sababin da ya shiga kogon Hira. Malamai da suka san Allah suka ce annabi ba wata ibada ba, tasbihi yake ko sallah ko ba, tafakkuri yake. Shine Allah ya ce wa wajadaka ballan, na same ka kana mai begen haɗuwa da ni, ba hadaka da shi da ka haɗu da ni. Ina abin da annabi gani ya fi ƙarfin bata sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? Annabi ya fi ƙarfin ya bata. Wane mutum? Iyayensa ma gashi ana faɗa ba su bata ba bare shi. Shine yake wajadaka ballan, na same ka kana mai begen saduwa da ni. Allah fa hadaka kuma shi da ke saduwa da ni bare yanzu ba. Ai shi sa ƙwarai kwa wannan na'am.